Kasuwanci, sunan da kake da shine abin da ya fi kowane kadara muhimmanci a wurinka. Idan ya zama akwai aminci, akwai nagarta, an aminta da kai, to za ka ga cewa kwastomomi suna haba-haba da kasuwancinka. Idan kuma har gaskiyarka da amincinka ko nagartarka suka wargaje, to haka kwastomominka ma za su wargaje, kuma wannan zai taɓa faɗaɗar kasuwancinka. Ba ma kwastomomi kawai ba, hatta da haɗaka da kake da abokan hulɗa, kamar misali masu kawo maka kaya, ita ma za ta samu matsala, za ta samu tawaya. Wannan kuma zai taɓa kasuwancinka a dunkule. Masu kallon mu, shirinmu na yau zai tattauna ne akan muhimmanci na gaskiya da amana a cikin kasuwanci. Kafin mu dukufa a cikin wannan shiri, zan so in fara miƙa godiya ga kamfanin Crown Takaful Insurance, wanda shine kamfanin da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Bayan kuma kamfanin Crown Takaful, wannan shiri ya samu haɗin gwiwa na kamfanin Cref Advisory Services Limited. A yau, kamar yadda na gabatar, za mu tattauna ne akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wanda shine muhimmanci na gaskiya, nagarta da kuma amana a wurin kasuwanci. Idan aka ce gaskiya da amana, kowa ya san me hakan yake nufi. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke haɗuwa su samar da wata kadara wadda tafi komai muhimmanci a cikin kasuwanci, wadda wannan kadara ita ce ake ce ma reputation a turance, ma'ana sunan da kamfani ya gina ma kanshi, abin da aka san wannan kamfanin ko kasuwancin da shi. Idan za ka kawo sunayen kamfanona da suka shahara ko a duniya ko a cikin ƙasar nan tamu, in dai har sun shahara, idan ka ambaci sunansu, to za ka samu mutane za su faɗa maka me suke tunani game da wannan kamfanin. Akwai kamfanin da ya shahara a wurin yin kaya masu inganci, don haka duk abin da ya kawo a kasuwa ana sa ran cewa wannan abin zai zama mai inganci ne. Akwai kamfanona da suka shahara da kawo abubuwa masu arha, masu sauƙi, amma ba lallai a samu inganci ba. Akwai waɗanda kuma suna ƙoƙari wurin kamanta farashinsu kuma suna ƙoƙari wurin kamanta ingancinsu. A ɓangare na samar da ayyuka kuma, za ka samu akwai waɗanda idan muka zo ma a ƙananan sana'o'i ko kuma sana'o'i da suke kusa da mu, misali a ce teloli, akwai telan da da an kira sunan shi za a ce, "A wane, ai wane bai da alƙawari." Da haka, hakan yana nufin kar ka kai mishi kayanka kenan. Akwai wanda za a ce da an kira sunan shi a ce wane ya iya ɗinki, amma fa yana ɓata lokaci kafin ya samar da kaya. Akwai wanda da an kira sunan shi za a ce kai, lallai wane ya iya ɗinki, kuma idan ya ce maka yau, to yana nufin yau ba gobe ba. Wannan duk abubuwa ne waɗanda suka gina tsawon lokaci ta fuskar yadda suke mu'amala yau da gobe da kwastomominsu da kuma sauran abokan hulɗan kasuwancinsu. Shi kuɗi zai iya gina maka kasuwanci, amma ba zai iya ɗorewa da wannan kasuwancin shi kaɗai ba, sai in ya zama cewa akwai wannan suna mai kyau, akwai aminci a cikin kasuwanci. Duk lokacin da aka samu matsala ya zama kwastomomi sun daina aminta da kayanka, to wannan yana nufin za su janye kenan. Kuma duk girman kasuwancinka, kwastomomi su suka kai shi inda ya kai. Duk ƙoƙarin da ka sa a ciki, duk tsare-tsaren da ka yi, idan dai har ba kwastomomin nan, to ba za ka kai inda ka kai ba. Tabbas akwai gudunmawa gagaruma da ka bayar kafin kwastomomin ma har su san da kai, kuma har su zo su yadda da kayanka, su zama suna amfana da kayanka ko aikin da kake gudanarwa. Amma duk ran da aka ce ka janye abin da ka saba yi nan, ka daina yin shi, wannan zai sa su ma su janye abin da suka saba yi na bibiyan kasuwancinka. Wannan zai sa su janye su ma su daina wannan kasuwancin. Bayan haka kuma, a mahanga ta addini, gaskiya da amana ginshiƙi ne na samun nasara, kuma wajibi ne na kowa da kowa, hakki ne da ke tsakanin ɗan adam zuwa ga ɗan adam. Idan ka ce ga abu yadda yake, to ya kamata a ce haka abun nan yake. Idan ya zama cewa kana magana akasin abin da kake samarwa, wannan zai taɓa albarkar da ke cikin kasuwancinka. Kuma duk lokacin da ta bayyana ga masu abokan hulɗanka cewa ba haka maganarka take ba, ko abubuwan da kake faɗa ba haka suke ba, ko kayanka kana ɓoye wani aibi a ciki, Ko baka cika ma'auni ko ingancin shi ba yanda kake nunawa ba, to lallai lallai wannan ranar tabbas za ka ga canji a wurin kuɗin shiga na kamfaninka. Me yasa gaskiya da amana yake da muhimmanci a cikin kasuwanci? Za mu iya taƙaita shi ga abubuwa guda huɗu. Na farko shine abin da ake ce ma loyalty na customers, ma'ana yarda da kwastomominka da za su yi da kai idan ka gina wannan sunan wanda ka shahara da shi aka san ka da gaskiya da amana a cikin kasuwancinka. Wannan zai sa kowane kwastoma mai neman irin wannan kayan naka, idan har ya ɗanɗana aikin da kake samarwa ko kuma kayanka, ya zama ya sakankance da kai. Wannan kuma zai iya haifar da har ya maka talla kyauta ta hanyar referrals, ma'ana ta hanyar tallata sunanka wurin wasu, ta ba da shaida mai kyau a game da kai ko game da kasuwancinka a wurin wasu mutanen ba tare da ka biya ko sisi ba. Wannan zai taimaka maka wurin faɗaɗa kasuwancinka bayan kuma samun yardar kwastomomi naka. Na biyu kuma zai taimaka maka wurin gina alaƙa mai ƙarfi tare da wasu abokan hada-hada. Kasuwanci da yawa yana dogaro ne da kaya da yake siyowa domin shi ma ya sarrafa, ma'ana raw materials kenan. Kusan kowane ɗan kasuwa, idan har kana siyar da abu ne ko kana samar da wani abu, to tabbas kai ma kana da alaƙa da wani wanda yake kawo maka kaya kafin ko ka siyar da su ko kuma ka sarrafa su kafin ka samar da abin da kake siyarwa. So da yawa waɗanda suke kawo mana kaya, idan muka saba da su, ba da sun kawo muke biyan su kuɗi ba. Idan ya zama cewa ka shahara da cewa kana da amana, idan ka yi alkawali cewa za ka biya kuɗi cikin sati 2 ko wata ɗaya bayan an kawo maka kaya za ka biya, wannan zai taimaka ka ga cewa kowa zai sakankance ya baka kayan shi domin ya san kuɗin shi ba za su yi ciwon kai ba. Wannan shine muhimmanci na biyu. Muhimmanci na uku kuma shine yakan sa ka guje ma matsaloli da na al'umma, rashin gamsuwan al'umma, bore da al'umma za su iya su yi maka wani lokaci har ma ya zama abin da ya shafi hukuma. Domin duk lokacin da ya zama ba ka sa gaskiya da amana a cikin harkokinka, ya zama kana ɓoye wasu al'amura, ran da ta bayyana wasu za su iya har kotu ma su kai ka domin neman haƙƙinsu, ko kuma al'ummar da kake gudanar da aikinka a cikinta ya zama sun yi maka bore, wanda wannan zai iya taɓa ko zai zama barazana ga ci gaban kasuwancin naka, balantana har ma a ce kasuwancin ya bunƙasa. Abu na huɗu shine albarka. Duk kasuwancin da akwai gaskiya da amana a cikin shi, to Allah zai sanya mishi albarka. Duk kasuwancin da kuma babu gaskiya, babu amana a ciki, to ba zai samu albarka ba. Ko da yana samun kuɗi, kuɗin ba za su yi albarka ba. Kuma duk ran da ta bayyana halin da kasuwancin yake ciki, to lallai daga wannan lokacin zai fuskanci gagarumar matsala. Waɗannan su ne manyan alfanun da gaskiya da amana suke samarwa a kasuwanci wurin gina suna mai kyau ga wannan kasuwancin. Shi wannan abu da ake ce ma reputation a turance, ma'ana suna da kasuwanci ya yi, ko na mai kyau ko mara kyau, to yana da matuƙar muhimmanci kuma shi ne ma babbar kadarar da kowane kasuwanci yake da. Idan kana da suna mai kyau, wannan zai taimaka wurin tallata hajarka a kyauta ba tare da kai ka sa wani kuɗi wurin tallatawa ba, domin gaskiyarka za ta yi magana a madadinka. Duk wanda ka samar ma da aiki ko ka ba shi kayanka ya siya kayanka ya amfana da su, idan har ya zama ka shahara da samar da kaya masu inganci, akwai gaskiya, akwai amana a cikin harkokinka, kana kuma kyautata mu'amalarka, to zai haifar maka da ka ga cewa mutane suna tallata maka kayanka ba tare da ma ka buƙaci su su yi maka haka ba. Wannan zai sa ka ga cewa kullum adadin masu siyan kayanka suna ƙara bunƙasa. Shaharar da kayanka zai yi da kuma sunanka da zai yi, za ka ga cewa yana ƙaruwa kullum da kullum ba tare da wani kuɗi a zahirance da kake kashewa kai tsaye wurin samar da haka ba. Duk da cewa dan kana da gaskiya da amana baya nufin cewa ba za ka tallata hajarka ba.
Sai dai kawai kana wannan ƙari ne akan kai naka tallatawa da kake yi. Kuma idan kana da wannan, zai taimaka ka ga kwastomominka suna nan tare da kai shekara da shekaru koyaushe, domin sun yarda sun amince da duk abin da ka bayar ko duk abin da ka kawo abu ne mai inganci, sun yarda da shi. Wannan kuma zai taimaka maka ka samu ɗorewa, ka samu amfani da bunƙasa na tsawon lokaci. Domin ba fara kasuwanci ne abu mai wahala kaɗai ba, ɗorewar kasuwanci kusan ya fi fara kasuwancin ma kanshi wahala. Kuma daga cikin abubuwan da suke sa barazana wurin ɗorewar, bayan rashin tsare-tsare, rashin ilimin kasuwanci, matsaloli na tattalin kuɗi a kasuwanci da ma dai sauransu, to akwai wannan matsala ta reputation. Idan reputation ɗin nan ya zama suna kasuwanci bai da suna mai kyau, to lallai lallai bayan da za a iya samu ɗorewa. Idan kuka yi nazari, akwai kamfanona da suke a duniya waɗanda yanzu babu su. Idan za mu yi nazari duk za mu iya tuno wasu daga ciki. A nan cikin waɗanda muka sani kusa-kusa ma akwai haka. Ba sai na ambaci suna ba, amma duk wanda ya yi dogon tunani zai fahimci cewa lallai lallai akwai ire-iren waɗannan. A ɓangare ɗaya kuma za mu ga cewa akwai kamfanona da sun daɗe tun kafin a haife mu suke, har yanzu suna nan, kuma kullum sai ƙara yaɗuwa suke yi. Kullum mutane ba su da ƙorafi akan inganci na kayansu, ko kuma ba wata tuhuma a wurin gaskiyarsu, ko kuma wata matsala wadda ta shafi amana ko inganci na kaya. Idan aka ce gaskiya da amana a cikin kasuwanci, shin me hakan yake nufi? Abin da yake nufi shine duk abin da ka gabatar da ka ce kayanka ga yadda yake, to ya zama kayan nan haka yake. Idan ka ce ga abin da za ka yi, ko kuma ya zama aiki kake gudanar, misali kana wata sana'a ce, ƙila kana aikin kana ɗinki, ko kana gyaran mota ne, ko kana da kamfani da yake samar da gine-gine ko gyare-gyaren kaya ko wani abu makamancin haka. Idan ka ce ga lokacin da za ka yi kaza, ka yi alkawali, to wannan lokacin za a same ka da cika alkawali. Idan ka zo wurin bayyana kayanka, ka ce kayanka suna da juriya, za su iya yin shekara 5, to ya zama lallai lallai ka gwada ka tabbatar cewa za su iya yin shekara 5 ɗin. Ba wai kawai ka faɗa ba ne domin ka yi yaudara, ka yaudari waɗanda suke son waɗannan kayan don ɗai wannan abin ya tasiri wurin su siya kayansu ko akasin haka. Sannan yanda kake cajin farashin kayanka ma, farashi baya da ƙaidi, za ka iya cajin ko nawa idan har ka ga cewa za a iya biyan haka kuma kana ganin kai haka kake so ka yi caji. To amma ya zama abin da kake cajin akwai amfani da ake musaya, akwai value da kake samarwa a wurin sanya farashin kuɗinka. Koyaushe ka kalli kanka a matsayin customer, domin idan kai kake da rabin kasuwar duniyar nan, kai ma customer wasu ne. Akwai kayan da kai ma kake siya ko kuma wasu ayyuka da ake yi maka. Shin balma a cikin kasuwancin da kake yi ba za ka iya samar da komai daga farko har ƙarshe ba. Dole sai ka siya wani abu wurin wasu ko kuma ka ba wasu wani aikin su yi maka. Kai ka kalli kanka ta wannan fuskar, za ka ji daɗi idan aka yi maka abin da kai kake yi, yadda kake cajan farashinka, idan wani ya caje ka irin haka nan, za ka ji daɗi? Da gaske akwai wannan value, akwai wannan amfani? Idan aka karya maka alkawali, za ka ji daɗi? Kowa ba wanda yake son a karya mishi alkawali. Wannan shine abin da gaskiya da amana yake nufi a taƙaice a cikin kasuwanci. Duk abin da ka ce za ka yi ga yadda yake, ya zama haka yake. Idan ka yi alkawali za ka biya kuɗin kaya cikin wata ɗaya, to ka tabbata ka biya cikin wata ɗaya. Idan ka ce za ka ba kwastomominka kaya cikin wata ɗaya, ka tabbatar cikin wata ɗaya ka ba su kayansu. Idan ka ce kayan da kake bayarwa za suna da inganci, za su iya shekara kaza, to ka tabbatar cewa in dai ba wata matsala ta musamman ta faru ba, lallai za su iya yin wannan. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan kana kallon riba ta ƙanƙanin lokaci kawai ya sa ka sa yaudara da kuma cuta a wurin gudanar da kasuwancinka, to la'alla ka samu ribar, amma fa ta ƙanƙanin lokaci ce, domin ba zai taɓa ɗorewa ba. Wata rana sai al'amarin nan ya bayyana. Duk ran da ya bayyana kuma za ka ga cewa ribar duk da ka daɗe kana samu a baya yanzu ba za ta amfane ka ba, domin kuwa Ba za ta iya fitar da kai daga kasuwa. Za kamfaninka ma ko kasuwancinka zai iya ɓacewa daga doron ƙasa, domin duk lokacin da ka rasa wannan aminci na mutane, to tabbas kai kuma kasuwarka ta samu matsala kenan. Kar ku manta, Hausawa na cewa wai mutunci madara ne, idan ya zube baya kwashewa, baya kwasuwa duka. Zai ɗauke ka lokaci kafin ka shahara, ka kafa wannan gaskiya da aminci ɗin, kai suna da wannan, amma rana ɗaya wannan al'amarin zai iya ɓacewa. Yana ɗaukar matuƙar aiki tuƙuru da kuma lokaci yau da gobe kafin a gina. Da haka kai ƙoƙari kullum ka gina wannan gaskiya da aminci, ya zama sunanka duk sanda aka kira sunan kasuwancinka a faɗi alkhairi a tattare da kai. Kuma kada ka bari wani ko cikin ma'aikata ko kuma ƙila wasu wakilai na kasuwancinka su yi maka wasa da wannan babbar kadara ta kasuwancinka. Domin idan suka zubar maka da wannan mutuncin naka, to zai wahala kai kuma ka sake gina shi. Amma duk da haka ana iya samun yau da gobe a samu matsaloli, duk gaskiyarka, duk amincinka, duk amanarka. Idan matsaloli sun faru, me ya kamata ka yi? Na farko, ka ɗauki wannan, ka yadda cewa matsalar nan ta faru. Ka ba da haƙuri, ka nuna rashin jin daɗinka iya gaskiyarka, iya zuciyarka, sannan kuma ka ɗauki hanyoyi na gyarawa. Misali, ka ba kwastoma kaya sai bai ji daɗin wannan kayan ba. Ƙila wata matsala ta bayyana kayan nan. Kada ka ce kawai ya haƙuri shi kenan, ko kuma kawai ka ƙyale ka ce ai ba haka kayanka suke kullum ba, ko kuma matsalar daga wurin delivery ne na kayan, ko kwastoman ne bai iya amfani da shi ba. Ka tsaya ka bincika ka ji menene ya faru gaskiyar al'amarin. Idan ka fahimci lallai akwai matsalar nan daga wurinka, to ka ɗauki wannan matsalar kuma ka ba da haƙuri. Kai ko matsalar ba daga wurinka ba ce, idan har haka ba zai cutar da kai ba, to ka yi haƙuri, kai ka ba da haƙuri kuma ka ɗauki hanyar gyara. Idan abu ne wanda za a iya mayar ma kwastoma da kuɗin shi, a mayar mishi da kuɗin shi. Idan wanda za a iya sabunta mishi ne, a sabunta mishi. Idan wanda za a iya gyara mishi ne, to a gyara mishi. Kana buƙatar ka sa kwastoman ka ya farin ciki kuma ya fahimci cewa kuskure ne, kowane ɗan adam zai iya kuskure, amma wannan ba halinka ba ne. Idan har ka gyara wannan, to wannan maimakon kwastoman nan ya yi fushi ya fusata, za ka ga cewa ya ƙara riƙe ka da daraja ma, domin ya yarda cewa ka fahimci darajar shi. Kuma ko da matsala ta faru, asali ba halinka ba ne. Idan ma ta faru, za ka yi iya ƙoƙarinka wurin ganin cewa ka magance mishi wannan matsala. Don Allah ka tambayi kanka, idan kai ne kwastoma aka yi maka haka, ba za ka ji daɗi ba, kuma ba za ka mutunta wanda ya maka haka ba? Idan kuma akasin haka aka yi maka fa, gobe za ka koma? To yadda kake ji, haka wasu kwastomomin su ma suke ji a wurin ɓangaren ka. Koyaushe ɗan kasuwa ya zama cewa yana tunani irin na kwastoma, yana tunani ne a mahanga ta kwastoma, ba a iya mahangan shi ta mai sarrafa kaya ko mai samar da ayyuka da kayayyaki ba. Idan kana tunani kamar kwastoma, to za ka iya fahimtar ya yake tunani, ya yake ji. Wannan zai taimaka maka sosai wurin janyo shi jiki, wurin yi mishi abin da yake so da kuma guje ma abin da zai fusata shi. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Kafin in sallama da ku, kamar kullum dai, Crown Takaful Insurance ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Crown Takaful, muna godiya. Kada ku manta, za ku iya samun wannan shirin a kafafen sada zumunta da kuma YouTube da manhajojin sauraron podcast, duk da sunan Al'ummar Mu Podcast. Idan kuna da tambaya, mu haɗu da ku a comment section. Idan kun amfana kun ji daɗin wannan shirin, me zai hana ku tura ma wasu domin ƙila su ma su amfana? Ni ne naku Gazali Ahmad nake cewa da ku ma'asalam, mu kasance lafiya cikin aminci.